والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai albarka wadda muke ci gaba da karanta abin da ya sawaka daga waɗannan littattafai na zaure a tsari na kowace rana. Yau muna ranar Laraba kenan, wacce take 21 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Janairu, watan ɗaya kenan a miladiya, shekara ta 2024. Yau za mu duba wannan littafi na Izziya. A wani babi ne za a ci gaba a cikin wannan littafi na Izziya?
Fasulun.
Fasali kenan.
Wa tuhuri alamatani.
Alamun tsarki na mata na haila ko na biki akwai alamomi guda biyu.
Aljufufu.
Akwai ƙeƙashewar bakin gabansu.
Wa huwa an tudkhila almar'atu.
Ya ce ban san jufufu ƙeƙashewa ba, shine mace ta sami ƙyalle ko wata auduga ko wani yanki haka fari wanda yake za ta iya ganewa in ya taɓa alamun jini zai iya fitowa ta jikinsa. Kaga a nan ba za ta samu ja ba kenan. Kaga a nan ƙyallen ba za ta samu ja ba, mafi aula ta samu fari. Ta shigar da wannan ƙyalle cikin gabanta.
Fatakhruja jafatan.
Sai ta fitar da shi busasshe, ba wani danshi a jikinsa.
Laysa alaiha shay'un.
Babu wani alamu na ainihin jini na daga jikinsa.
Wal qassatu.
Sai kuma alama ta biyu wanda ake kira alqassatul bayda'u, farin ruwa kenan.
Wa hiya ma'un abyad.
Shi ruwa ne siriri, a ruwa ne fari, raƙiƙun siriri, a baibu fari kenan. Baiba'u fara, sunan mace ne, mu'annasa ne an ce baiba'u. A baibu farin ruwa ne, raƙiƙun siriri ne, ba mai kauri ba.
Yati fi akhir al-hayd.
Yakan zuwa a ƙarshen zubar jinin haila galiban ga wasu mata.
Kama al-qassati.
Kamar ruwan farar ƙasa.
Wa hiya al-jil.
Shine kwaɓaɓɓen, wato kamar kumfar siminti. Shi jiru kamar abin da ake shafe, to ka ɗauki farar ƙasa ko siminti, to wannan farin ruwa yana da kaman ruwan farar ƙasa ko kumfar siminti.
Wal qassatu ablagu lil mu'tadati.
Zuwan farin ruwa ɗin nan a ƙarshen jini shine yafi kaiwa ƙololuwa ga wadda take fararriya. Bayan ta ga jifufu ɗin, to ta jira ta ga ƙasatu, ita fararriya kenan, alama ce ga fararru. Lilwa?
Lil mu'tadati.
Abuwan ga wadda take ta saba, ba da fararriya ba, sababbiya. Sababbiya. Ko da ta ga jifufu, to ta jira ƙasatu. Sababbiya kenan.
Fa idza ra'at al jufufa.
Idan ta ga ƙeƙashewar bakin gabanta a farko,
na'am, intazarat al qaswata.
To ana so ita wannan sababbiya ta saurari farin ruwan kuma ya zo a ƙarshe.
Li akhir al waqti al mukhtar.
Ya zuwa ƙarshen mukutarin sallah ɗin, ya zuwa ƙarshen mukutari, inda 12:30 ta ga jufufu, to ta jira ainihin kasatu wa zuwa irin ƙarfe 3 haka.
Wa amma al mubtada'atu.
Amma fararriya,
fala tantazhiru al qaswata.
Ba za ta saurari farin ruwa ba, ita da ta ga jufufu shikenan.
Idza ra'at al jufuf.
Idan har ta ga jufufu a farko.
Wa ala al mar'ati.
Wato izara atul jufufu awwalan, magana ta kare a nan. Idan ta ga kekashewa a farko shikenan ta yi wankanta, ita fararriyar yarinya kenan.
Wa ala al mar'ati.
To amma ga wata shawara, abin da ya kamata ga mace, me ya kamata take yi?
An tantazira tuhura.
Ya kamata ta dinga cikin ɗin shin ta yi tsarki ko ba ta yi tsarki ba, inda naume lokacin da ta za ta kwanta bacci, ta shiga toilet ta haska, inda haske ta haska, inda fitila ta haska, a lokacin da za ta kwanta bacci a kwanakin hailarta, ta yi cikin ɗin gabanta ko jinin ya yanke ne.
Saboda kada iyanke bata sani bai za ana binta sallah. A daidai lokacin da take ainihin jinin al'ada ka'in da na'in, ba za ta rama sallah ba, an yafe mata. To amma za ta iya zama a lokacin da za ta kwanta bacci jinin ma ya yanke, ita bata sani ba. To kaga in ta kwanta zuwa safiya ana binta wannan magariba da isha. Saboda haka shari'a ta ce to ki je ki haska gabanki, ki duba da torch light ko da fitilar toilet ɗinki ko cikin ɗakin ki ma ba kowa, za ki iya ganin jikinki ne yayi. Eh, jikinki ne ba na wani ba.
وعند صلاة الصبح.
Haka nan a lokacin da lokacin sallah asuba ya zo, in lokacin sallah asuba, ba a lokacin da za ta yi sallah ba, a lokacin ba ta sallah. To lokacin da mukutarin asuba ya shiga, alfijir ya keto, nan ma ta je ta yi cikin in fa ya yanke ana binta asuba. Eh.
ويمنع الحيض الصلاة.
Haila tana hana yin sallah.
والصوم.
Tana hana yin azumi.
والطلاق.
Tana hana yin saki, ba a yin saki mace tana haila, ba a saki. Kuma an aka yi sakin ya abu shine matsalar. Amma dai saki na sunna ba na bid'i ba, sai mace ta gama tsarki tsaf, sai ta gama haila, haka aka fi so. Yadda yake daman da shi saki wani lokaci cikin ɓacin rai ke zuwa, ko mutum ya san sunnan ma ransa ya ɓaci manta yake dai ta sake ta. Yawa, amma dai saki na sunna ba a yin sa cikin haila, ba a yin sakin sunna cikin haila.
ومس المصحف.
Ba ta shafar takarda. Mu a fatawar mu kenan ta Malikiya, fatawa dindindin mashahuriya, mace ba ta da kuma Qur'ani tana haila. Ko da fatawa ya Kotonu ta bayyana yanzu, ba ta da fawa. Mace dai ita kanta musulma tana haila ta da kuma Qur'ani, to wannan ba daidai ba ne. Ko da ku akwai saɓani a ciki, in an je gaban Allah waye ya riko da tahzir? Mu muka yi riko da tahzir, mu muka yi riko da azima. Ko da an ce mace za ta da kuma Qur'ani an murkusa mata, to ta yi riko da rukusa ne. In an je gaban Allah a tambaye ku, me yasa ba ku da kuma Qur'ani, ku kana matan ku su da kuma Qur'ani suna haila? Mace Allah ayar Qur'ani girma ne da shi, mu azima muka yi. Ya ce to amma kun da kuma din ba komai, to amma dai ai ya san mun girmama shi. Ya ce da kun da kuma din ma ba komai. Ya ce ai amma dai kun kyauta da kuka girmama abin. Ko kuma me yasa kuka da kuma haya ba wani abu ne a kai Qur'anin nawa, to na hana. Na hana. Mutumin da kake tsallaka dokarsa a cikin mutane, kana jin tsoro bayan an cire ma dokar, an cire dokar, amma kai saboda tsoronsa baka tsallaka ba. Da wanda kawai baka tabbatar baka tabbatar baka ka tsallaka, in aka zo hukunci kai da ka tsallaka kai zaka da ku. Eh, kai zaka da ku. Yawa, ai jikin barikin sojoji nan Bokabo akwai an rubuta an hana ba talla, ba jira, ba eh, ai an rubuta. To kawai sai aka samu sa'a aka ciccire wannan sabo sabo din. Kawai sai ne ce an hana fitsari a daidai jikin barikin sojoji, bai ke Allah ba ga babu ba. Ce ban san wanda ya cire ba, ni dai ba zan yi ba, bari in riƙe fitsari na sai na je Kurna na yi. Wani ce a ba komai, yana cikin yin kuma wani ya to haka dokar Allah take. Eh, tilka akwai tilka hududullahi fala taqrabuha a cikin Qur'ani da akwai tilka hududullahi fala ta'taduha, akwai fala taqrabuha, akwai fala ta'taduha. Mafi riko da azima tilka hududullahi fala taqrabuha, waɗannan dokokin Allah ne, kar ku yi kusa da gurin. Ita kuma ɗaya ta ce tilka hududullahi fala ta'taduha, kar ku tsallaka. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Wanda bai yi kusa da gurin ba shine ya riko da azima. Amma wanda ya ce shi ya zo bai tsallaka ba, kama ƙaraso kenan. Wayan NEPA ce ta faɗo ana ruwa tana janye mutane, sai wani ice kakka ƙarasa can, sai ya ce ya yarda kakka ƙarasa, amma wani sai kakka tsallaka. Waye fi kusa da haɗari? Wanda aka ce kakka tsallaka zai iya rikicewa ya taka kuma ta tafi da shi. Duk Ƙur'ani ya zo da wannan. Duk irin waɗannan saɓani ba wani abu ba ne da zaka zo ka ce wai sabuwar fahimta ka kawo. Ƙur'ani ya kawo. To fala ta qarabuha ake so ka kai shari'a. Wanda ba su daƙumi Ƙur'ani suna haila ba, su suka ɗau da nassin tilka hududullahi fala taqrabuha. Wanda ya ce kai mata ku daƙumi Ƙur'ani, to ko halan ne a fala ta ta duha yake. An waya ta jashi ko zai gane fala ta ta duha. Ehe, mu je karatu.
وقراءة القرآن.
An hana ta karatun Ƙur'ani shi eh.
نعم.
Haila ta hana karatun Qur'ani?
نعم.
Yace me?
وقراءة القرآن ودخول المسجد.
To anan ita mai haila za ta iya yin karatun Qur'ani. Wa alaihal qira'atu. Ya halatta ta karanci alqur'ani. Ita mai haila da baki dai ya halatta ta yi.
ودخول
Ba za ta shiga masallaci ba sai dai mururu wucewa.
والوضع في الفرج.
Kuma haramun ne a take mace mai haila a farjinta. Ma'ana kenan haramun ne a jima'i ne ta kawai. Nan da ya ce fil farji daman ai an haramta yin luwaɗi. Ba ta nan ake magana ba. Kada mutum ya ji an ce walwata fil farji ya ce to zai iya lalata da ta dubara ta. A'a, ai tintin ya gaya ma ya sa'alunaka anil mahidi qul huwa adha fatazilun nisaa fil mahidi fala taqrabuhunna hatta yadhurna. Ko sai Allah ce fa iza tatahharna, idan sun yi tsarkin fatuhunna min haythu amarakumullahu, ta inda Allah ya umarce ku. Ina ne gaban su kenan, min haythu amarakumullahu. Dama an rufe wannan, saboda haka fil farji abin da yasa malaika nan ba ma dubura yake so ya ma saddi ba, amma dai mun yi saddinta ne saboda dan fitina. Abin da yake nufi, ya halatta mace in tana haila ta ɗaure daga cibiyarta zuwa gaban nata, shi mijinta ya ji daɗi da ita, ko da ku biyan buƙata zai ya kawo buƙatar sa biya ta wajen runguma ta makamancin irin wannan na wasanni. Mula'aba ta halatta. Mula'aba ta halatta. Amma jima'i ne ya haramta. Shine dalilin karatun ana. Na'am.
زمن الحيض.
A lokacin zamanin haila.
وبعده قبل طهورها.
Makaruhi ne kuma nan idan ta gama, wato jinin haila ya ƙare, ba ta yi wanka ba. Can haramun ne a jima'i da mace tana haila ta gabanta, sai dai wasanni. Sannan to ta gama hailar amma ba ta yi wankan ba. Shin me ita mijinta zai iya yin jima'i da ita kafin ta yi wanka? In ta gama jima'i da ta haɗa da wankan janabar da wankan hailar duk ta musu duka ɗaya, to nan ne makaruhi. Wai kurahul wata'u qabla al-ghusli la'annahu da'un kadha fi naqli. Wai kurahul wata'u, an karhanta takar mace qabla al-ghusli, kafin ta yi wankan haila, li'annahu da'un, cuta ce, kaza fi naqli, akwai cuta da ake ɗaukowa, domin wannan jinin ba wai lafiya lafiya yake fita ba, akwai cuta cikinsa, saboda haka sai an yi wanka.
قبل طهورها بالماء.
Kafin tsarkinta da ruwa, wato bilma'i. Ka san malamin baƙi da bin diddigi yake. Ya ce ƙabala duhuriha bilma'i, ya ce kafin tsarkinta da ruwa shine aka karhanta. Ka samu da sai ka wannan kwa mace ta gama haila ba ta samu ruwan wanka ba, kuma lokacin sallah azhar ya zo. Yanzu tun da azhar ta ya zo, tun da ba ta samu ruwan wanka ba, taimama za ta yi. Ko in ta taimama, taimama ba tsarki ba ce? Ai wakilin alwala ce. Sai ta taimama ta yi sallah, sai mijinta ya ce to ai tun da kin yi taimama har kin yi sallah, Allah ya halatta ki je gurinsa, to ai wannan ma tsarki ne. Ko ka ce taimama ba tsarki ba ce? Taimama tsarki ce. To kai ɗaya bilma'i, na gaya maka qabala duhuriha bilma'i. Kaga ya fito da karatun nan, ya ce qabala duhuriha bilma'i. Ko kaga an yi wucin gadi an yi taimama, to ba da ita nake ne ba, sai an yi tsarki da ruwa. Eh.
فصل.
Fasali kenan.
النفاس.
Shi jinin biki kuwa shi jini ne mai fita daga gaban mata, min alqubule, daga gaba kawai.
هو الدم الخارج من القبل.
Ai ba sai mun ce gaban mata ba, to shi namiji biki yake yawa daga gaba.
بسبب الولادة.
Da dalilin haihuwa ko bari.
غير زائد على 60.
Baya wuce kwana 60. Mafi ma fatawa farko kwana 40 ne. Akwai hadisai da yawa da suka magana kwana 40 40. Shi ko malam Bahaushe ma wannan 40 din sai da ke ta zama al'adarsa. An mace ta haihu ta tafi wanka, ta ce ta yi 40. Eh, wani hadisi ya ɗauka kawai, ya ɗauka ta ce ta wanka ta huta kwana 40. To yana yin kiyama kafin kwana 40 ɗin. Dan ya ce bai zanga da dan walau fi yawmil wiladati yake ta salat.
Wa sallat. A mai hadar ya kawo wannan. Na'am.
Wa idza zada ala 60 yawman.
Idan ku ya wuce kwana 60,
fala tastadhir.
Wannan ba za ta yi saurari da wani ƙara-ƙara ba, tunda da ce kai ma kwana 60 din ba, an kandamo mata ne dai kawai.
Wa hukmu damin nifasi.
Hukuncin jinin biki.
Fi ma yamna'u.
Cikin abin da duk yake hanawa.
Wa fi iqtida'ihi.
Da cikin hukuncinsa na yin wanka.
Al-ghusla.
Shine wa fikti za'ihil gusla, da cikin hukuncin da yake kawowa na wanka, shi gusla din maf'uli ne, da cikin hukuncin da yake zartarwa na wanka.
Hukumu damil haid.
Ka ɗauka wanne fasu kal haidi fi man'ihi wa aksaru 60 yawman fa idan qada qablahu walau fi yawmil wiladati igita salaw wa sallat. Shikenan ya gama fasalin wancan shi mai adari. Nan ma kusan haka yake, hukuncin haila, hukuncin nifasi, kawai a me suka rabu? A kwanaki ne, da kuma dalilin zuwa. Shi wannan haihuwa ce, ita kuma wancan balaga ce.
Wallahu a'lam.
Allah shine masani. Akai mu je karatu. A yau karatu za a yi. Yau karatu za a yi. Mu je karatu.
Albabu thani.
Babi na biyu.
Fi salati.
Ko kari a tsaya haka ne, a tsaya iya fasalin haila din. A ci gaba ko? Eh, na ga malami na ai gaba, ai gaba. Eh, albabi na biyu.
Fi salati.
Ya zo a maganar sallah. Yanzu fa tun daga farko maganar tsarki, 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 ba zo sallar ba. Duk saboda za a zo sallah ne ake tema lissafi. Tun da aka fara littafin, duk maganar tsarki, abu kaza najasa ne, abu kaza tsarki, yanzu ba ka zo sallar ba tukuna. To wani shi bai yi nan din ba ma, kuma ga can a cikin gidan sallah har ta yake wai gurin sahun gaba kullun nasa ne, bai fa nan ba, eh, ya kama kaji karambani na dan adam. To yanzu an shigo maganar babi na sallah.
Wa hiya ahadu arkanul islam.
Ita ɗaya ce daga cikin rukunan musulunci guda biyar.
Allati buniya alaiha.
Wadda aka gina musuluncin akan su.
Shahadati Allah.
Na farko, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ita ce kalmar shahada ko kalimar shahada ko kalimar shahada. In ka kira ta kalimatu shahada ta yi, kalimatar shahada ta yi, kalimatai shahada duk ta yi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, saboda Allah Allah ne, manzan Allah bawan Allah ne. Amma daga nan kakka raba. Allah Allah ne, manzan Allah bawan Allah ne, ba dan Allah bane. Daga nan kan wani ya ce zai daba ma ya raba maka. Kalmar shahada ake cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Eh, dan ka raba ɗaya bata yi ba. Eh, bata yi ba. Eh, inda mutum zai zo musulmi a ce ne la ilaha illallah, ce la ilaha illallah, ce ne Muhammadu Rasulullah, sai ya shiru. Muka ce ma ce ne la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai ya shiru. To bata yi ba. Eh, ja'alahu maqrunan fil adhani ma asmihi kazaka fil imani, arsalahu ila jami'il khalqi hudan lahum wa rahmatan zahaqqin wa sadiqil musaddiqil maqala fi kulli ma ja'a bihi aw qala. Wa radiyallahu ani sahaba zawi tiqa wal majd wal inaba. Wa as'alullaha bulughal qasadi linazmina fara'id ibn rushdi, wa rubbama lighairihi ziyada naziduha kay tasal al-ifada لكهل أو شيخ أو السبيان أو من يريد علم هذا الشان. وقد أذنت في صلاح للخلل لكل ذي لب مداوي للإلل. Je karatu. Na dan tuna baya, na motsa jam'iyya ko? Eh, mu je karatu.
Wa anna Muhammadan abduhu wa
Hakika annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne.
Wa iqamis salati.
Sai tsayar da sallah da ba da zakka Da azumtar wata Ramadana Da ziyartar ɗakin Allah mai girma mai alfarma kenan.
Ita'iz Sawmi Ramadan. Wa hajji baitillah. Liman istata'a.
Wannan ga wanda ya sami iko, duk biyar ɗin ma guda sallan nan da ya ba Allah ya lalama da Rasulullah ita ce aula. Azumi sai shekara shekara, sai mai lafiya. Eh, aikin hajji ko kai ka san daman bayan lafiya ma sai kana da wajen miliyan 5 yanzu. Yanzu aikin hajji a banan nan shekara ta 1445, in mutum ba mallakar miliyan 5 ya kyamkyam ba, to aikin hajjinsa tana da rawa. Ko ka biya miliyan 4.5, me za ka ba wa 'ya'yanka, iyalanka da sauransu, da me za ka yi guzuri da sauransu? Miliyan 5 ake nema yanzu dai.
A ce ka mallaka. To shida ma kaji. To waye mallaki miliyan 6 yanzu? Wani ma ka bashi miliyan 6 ta to dama ai ta kai wallahi ala nasi hijjal baiti bari sa su ila Allah ka san ba ni da gida, Allah ka san ba ni da jari, kuma wallahi Allah ba zai tuhume ka ba. Da za a baka miliyan 6 yanzu can isi kenan ka ce Allah wallahi ba ni da gida, kuma wallahi ba ni da jari, Allah kuma ba ni da aure misali, wallahi Allah ba zai tuhume ka ba. Ce yi taɓa abin da ka taɓa tunda sun yi kasa, ci gaba da jarin, Allah kai mu baɗi. In kuma biya maka haka ka ce in baka je ba za a ba kuɗin ba, tafi. Yo kaya sara biyu. Eh? Ai ka so zuba kuɗin za su baka ba. Ga kujera za a ce ba kuɗin ba. To nan kakkai wata wata ko ba tafi kawai. Eh, in ka je can ka roƙe shi. Eh, ka warware ragowar ka dawo. Yawa. Ka gane ko? Yawa. Mu je.
Wassalatu a'zamuha.
Sallah ita ce kololuwa wa la ilaha illallah. Ita ake so ka kula. Ita ake so mutum kada ya ce ya gada. Ya kula. Ya san farilla da sunna da musabi da makaruhi da mudala. Lalle nan gurin ne ya kamata mutum ya gyara jarabawarsa. Dan azumi sai shekara shekara. Zakka da aikin haji sai a hankali. Da zakka kam da aikin haji ai sai a hankali. An gane yayi? Yawa, ita zakka nawa ce ne ma wai nawa za ka mallaka a bana a ce ka fitar da zakka? Nawa ya kamata a ce ka mallaka zakka ta fita? Za mu iya ganin ta ai. Nisabin zakka a wannan shekara ai ga ta nan. Nisabin zakka miliyan 5 ce. 5,019,675. Miliyan 5 ce nisabin zakka ga ta. Yau ɗin nan ma inda suka yi posting na wannan ma rana ɗin. Yayin da sadaki a irin wannan lokaci shi kuma shi sadaki ya kai 62,745 shi sadaki. Yawa, eh. Diya kuma ta mutum in aka kashe mutum ko jariri ne sai an biya miliyan 250. Naira miliyan 250,983,750. Dubu miliyan 250. Wai ba kashe mutane yan uwa zuwa ana ba su miliyan 10, miliyan 5, miliyan 3, duk mutum ɗaya miliyan 250 ne da waɗancan ragowar canjin. To kaji yanda aka. Eh. Yau, amin. Na'am.
An kai wani lefe satin da ya wuce.
Eh.
Sai aka ba da naira 60,000.
Shi
Amma ɗaurin auren sai Januwari za a yi shi.
Ja'a lallai in lokacin ya zo sai an cika. In lokacin ya zo sai an cika a fatawar Malikiya. Wasu da yawa suna so su sauka daga wannan ka'ida kuma son zuciya ce. Wani da an zo gun ɗaurin auren sai ka ji suna kafa tawar yau da zobe ma annabi ya ɗaura aure. Shi da yake faɗar ka ba zai yadda in yarsa tana nan ka ce to ka ya ce to alhamdulillah tunda ka ce da zobe Allah kai mu ɗaurin auren yarka, ina son yarka, ran ɗaurin aure ka ɗauko zoben kuma na bakin ƙarfen ai gashi nan a kasuwa. Amma babu za ka yi zuwa gurin makeri ya sami yar waya ya ma ya ce gashi, ba zai yadda ba. Malaman nan da suka tsaya suka yi ta da iko suka tabbatar maka da aƙallu ba aka ce ba fa aka saru ba. Hakan ba ta aka yi mafi karanci fa. Mafi karanci aka ce ba mafi yawa ba. Mafi yawa ko da ƙinɗaru kuka bata ba wani abu. To amma mafi ƙarancin ma mutane sa wayo saboda ba 'ya'yansu ba ne. Saboda ba 'ya'yansu ba ne, kaga wannan son zuciya ne. Eh, tabbata akan fata. Idan mutum zai rayu mu a Najeriya musamman a nan Kano, kace a harkar diyya ko a harkar sadaki, ko a harkar zakka, ka ce ba ruwanka da mazhaba, to ka rikita kanka. Ka lalata wa kanka asasi. Babu inda kai. Kafin ka binciko ingantaccen magana tafiya ta yi nisa. Yawa, to a cika in lokacin ɗaurin aure ya zo. Yawa, kuma a dage akan wannan. Yawa, in kuma sun ƙi shi kenan za a ƙyale su. Kwanan na ɗaurin auren da gwamnati ce, ai kan wannan aka ta tinja tinja, aka so a rikita mutane. A lokacin da aka yi ɗaurin auren, a lokacin da gwamnati ta biya sadakin, da ran da aka ɗaura auren kuɗin da ta bayar 50,000 50,000 ya wuce ma nisabi a daidai wannan ranar.
Dan sai da na duba kuma ne jawabi a kai, kuma ne rantsuwa ma na saki a sama. Amma ko da dai wasu sun yi maganganu a kai, su suna la'akari ne da lokacin da aka rubuta kalandar a can baya, to kuma ita dala takan hawa sama, takan sauko, ya danganta a ran da aka ɗaura auren, a ran nan ake maganar kiyasi. A ran da za a yi ɗaurin auren a lokacin ake magana, ba a jiya ba, ba kuma jiran gobe ba. Eh.
A lokacin da aka ɗaura ai bai kai haka ba.
Bai kai haka ba, bai kai 50,000 ba. Na gani, na yi rubutu ma a kai. Saboda haka dai yanzu misali a irin waɗannan kwanaki, yau kaga Laraba ai ko 21 ga watan Jumada Sani, to duk wadda ta daidai da 3 ga watan wannan Januwari din, to sadaki shine abin da ya kai abin da muka faɗa na ainihin 62,000. Kaga idan mutum ya ba 63,000, ayan wuce wajen, tunda 62,000 ne a irin wannan rana da 745, da naira 745. Kaga ko 62,800 aka bayar, shikenan an yi tiyadi, an tsallaka.
Ya sai da sati 2 ma da ya wuce.
Eh.
Wani ɗan arewa sasi.
Na'am.
Wancan na yin izala.
Eh.
Sai masu wakilan ango suka ce ga sadakin su 60,000.
Eh.
Sai shi malami ya ce a'a, sadaki a yanzu dai 63,000 ne da ɗan ɗoriya.
Yawwa.
In so samu ne su ba da da huɗu.
Yawwa.
Dan haka ko dai a cika.
Ko waɗanda muka jejje na su wannan na wancan satin da ya wuce ma ai da huɗu suka baya, kaga sai aka wuce wajen.
ko a bi su bashi. Ko a Ko a
Wannan shine magana ta gaskiya, ta adalci. Kada wani ya ce ai akwai sauƙi, an ɗaura da takalmi. Na uwarka ba da takalmi aka ɗaura. Allah wallahi. Duk wanda ka tambaye shi aka ce da Allah na uwarka da takalmi na aka ɗaura ko da bakin karfan, ba zai yadda ba. To kuma sai ka zo ka sauƙi. Na'am.
Gaskiya ne.
Ka je ɗaurin aure.
Ranar Alhamis da ta wuce.
To aka ce ne?
Naira 50,000.
A'a, ina bai yi ba, in dai a Kano ne. Ya kware da gaske bai yi ba, son zuciya ne.
In a Jigawa ne ba.
A'a, ka je Fulata ne ko a Lagos ne, saboda ai naira ta Najeriya ce. Eh, wannan shi ba ma maganar lissafin mukutarin sallah ba ne, shi ba maganar da mukutarin sallah ne. Na ce magariba ta shiga yau ƙarfe 6 da minti 13, kaga ce to in a Jigawa ne ba, sai ce a kaɗan rage kaɗan, sai ce kaɗan rage kaɗan, ka ce a Lagos ne, ce kaɗan ƙara. To amma shi harkar sadaki da diya na ƙasa ne gaba ɗaya, magana ake da naira. Eh, magana ake da naira, me matsayinta a dala, saboda ita dala ita ce juya duniya a yanzu, kuma duk dabaru aka yi mana, ai da zinari ake magana. To saboda haka lissafin da ake dalar ana muƙaraninta da zinari ne, shi kuma wannan an ce rubu dinarin ne, ɗaya cikin hudun dinari, ba fa dinari ɗaya ba, ba fa dinari ɗaya ba, a raba shi huɗu a ɗau ɗaya, to ɗayan shine 62,000 ɗin nan da 700 da wani abu. In ka ba da 63,000 zuwa 64,000, shikenan an wuce wajen. Eh, to ko a Jigawa ne haka ne.
Yawwa.
Eh.
Suna da boda tsakanin Kano.
Eh, ai ita shine ai sadaki ba shi baya daga cikin wannan cewar waccan jiha ce, waccan jiha ce, dan Najeriya ake magana.
A ce kamar mutanen da suke karkara, irin mutanen Mutanen da suke ba da sadaki, kamar a ba da yau sai a ce an sa ɗaurin aure kamar wata ɗaya.
Mutanen da suke karkara. Idan lokacin ya zo, in sadakin ya karu sai an kara. Ai wannan yayi magana yanzu, ai yanzu muka yi magana irin wannan. In lokacin ya zo sai an kara, tunda ba daura ba, tunda a lokacin da za a ce ta mutu ba za ta gaje shi ba, ba zai gaje ta ba. Da za a ce ya mutu ba za ta gaje shi ba, saboda ba daura aure ba. Kawai wata ajiya aka kawo wannan.
Duk kuskure kenan. Akwai kuskure kenan.
Eh, Ajiya ce wannan. Ai sadakin da aka bayar in dai ba ya haura ba ne, ko da a lokacin ɗaurin auren ya zo, to ajiya aka yi. A ƙwarai da gaske. Eh, a da gaske ko ai ba ɗaura aure aka yi ba, tunda babu siga, babu sadaki, babu siga, babu wali. Wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adalin. Wala nikaha an kore illa bi sadaqin, illa bi waliyin wa sadaqin, wa shahidai adalin. Kaga rukuni ɗaya aka kawo. Eh, ajiyar sadaki ake kawowa, ba fa biya aka yi ba. Yawa.
Yanzu misali ya Shehu.
Na'am.
A ce yanzu misali yau ɗin an ce sadaki naira 60,000.
Da uku alal aƙalli.
Alal aƙalli 63,000.
Eh, mutum sai ya kawo.
To ni sai na ce to tunda Yau Laraba kamar ranar Lahadi.
Eh.
Sai na ce to bara an ba da 100,000 kawai.
A to wannan ai kaga ba duk hauhawar dala ba za ta kai haka ba.
Yanzu misali sai na ce zan ba da 100,000.
Na'am.
To sai na kawo wannan kuɗi. To sai zama to su Malam Auwalu su ne wakilan amarya.
Eh, waliyan amarya dai.
Waliyanta. To ni ma kuma da muka zo muka kawo wannan kuɗi muka ce ga sadaki.
Eh.
To ya matsayin wannan abu?
Ajiya ce.
Ikon Allah.
Ajiya ce sadakin aka bayar. An ba da ajiyar sadaki ne. Eh, an ba da ajiyar sadaki. Har ba ɗaura aure ba yi. Ai ba ɗaura ba.
To yanzu a misali.
Ina siga?
Yawwa.
Ita fa siga sai an zo. Ni na zo karɓar ya. Ni ne miji ko ni ne wakilin ango.
Na'am.
Na zo karɓa, na bayar, na wannan siga ce sai da ita za a buga stamfi. Kaga biyu kenan. Ina shaidun da aka yi haka sai da su, shikenan sai a zo a sake buga guduma ta uku. Guda ɗaya wancan bai haɗu ba.
Su waɗannan iya wakili ne da waliyi.
Eh, wannan wakili ne da waliyi. To ina shaidu? Ina shaidu?
Ba a yi a lokacin.
Alal aƙalli mutum biyu. Alal aƙalli mutum biyu. Kuma bayan sun yi shaida ɗin, in so samu ne a buga ganga ko gangi ko dindufa ko kalangu ko gurmi ko molo ko takwale ko duman girke. A ƙwarai da gaske aka raka, saboda wai a nunawa mutane aure akai, ba wai libba eh na baka eh ku je ku zauna. Yanzu ne sai a harbi ƴaƴan da duk za a haifa ba su ina babansu. Shine hikima.
Na'am, ayye kuwa kenan.
Ayye kuwa a sa wannan san kira kaza kaza. Ko masallacin wa kaje wannan satin da ya wuce na je wani ɗaurin aure wani masallaci wanda ba sa ruwan da irin wannan, amma dukan gangi ake da garaya da waya ciki a cikin harabar masallacin, saboda sunna ce. Ma'ana an yadda da wannan a ranar biki ko ranar sallah a bambanta wani abu. Ai ba gidan makoki ba ne. Shi mai gara ai kaga ba zai je gidan makoki ba. Me rai ya gurin?
Zai je ba.
To mu je karatu.
Malam yana shi yana tambaya.
To.
Ya Shehu, to hukuncin wanda ya bayar da sadakin bai kai A'a, ba su kai haka ba.
Ya cika. Eh.
Shi ne hukuncin.
Ya cika. Na baka amsa kana wannan? Hatin na baka amsa. Ya cika ko mai daren dadewa. Eh, ya cika. Shine kawai gyaran da za a yi wa mutane. Ka samu angon ka ce lokacin da aka yi aure kaza kaza, gaskiyar magana bai kai rubu dinarin ba. A malikiya kake. Yanzu mafi itiyadi idan ka samu jin daɗi, in ragowar 10,000 ne ba ta, in 5 ne ba ta. Yanzu ko lokacin da aka yi rigima a na jiha ɗin nan da ake ta harban 'yan siyasa, ai a lokacin duk abin da suke faɗa, in angon ma kawai ya ji wannan rikicin nasu ya yawa, in ma suna da gaskiya masu kalubalanta gwamnatin, ya ce to nawa ne ya ƙari, ya ce to dubu 5 ne, ya ɗauki 5,000 shi ke in gwana cika 5,000, shikenan an wuce wajen. Dama ana yin aure ai ajala. Akwai auren da ake ɗaura shi akan ajali, gaba ɗayan ma ba a biya komai ba, a ce wannan sadakin sai wata mai zuwa ko wata 2 ko wata 6 masu zuwa, ya halatta. Ko kuma a ba da rabi, sauran rabi sai wani lokaci. Shine ake. Idan kuma gaba ɗaya ne roka shi a ce wannan an biya naƙadan, naƙadan ba ajala ba, amma shi ba shi lakadan, shi lakadan yake cewa ai naƙadu ne na nuqud, nuqudan kuɗi hannu, nuqudi kenan. Shine gashi na kawo naƙadan, nunun ƙafun dalun alifun, naƙadan, amma shi ke cewa lakadan. Kuma har malaman ma wasu da kansu lakadan suke cewa, naƙadan ne. To je karatu, kayan lokaci ma yayi. Eh, daidai na ne gurin.
Wasalatu a'zamuha.
Sallah ita ce mafi ƙololuwa.
Na'am, ba'da shahadataini.
Bayan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Man aqamaha faqad aqama ad-din.
Wanda ya tsayar da sallah, Hakika zai da addini.
Man tarakaha faqad taraka ad-din.
Wanda ya batta, Hakika ya bar addini.
Wal wujubiha khamsatu shurutin.
Nan za a tashi ko kuwa? Saboda wajabcinta akwai sharɗa biyar, sai ka zo ka ji kafin ka je masallaci ka kama guri. Haka ya ce ai haka ya ce wani wujubi haka ai da yawa muna cikin wazewa da sauransu, kawai kallon al'umma muke, sai dai kawai Allah ya fi mana, amma zuciyarmu tana kallon abubuwa. Mu da za mu zo wazifa shukuran muna kallon yamma, Mamu suna ta zuwa, kowa ka ganshi, wani birji birji, wani kokoton kurciya, wanda ka ganshi ka san wannan ba je makaranta ba wallahi. In an je makaranta kuma ba fahimta ba, in an fahimta ba aiki da abin da aka fahimta ba. Sallah ba shirme ba ce. Inna salata kadarwa azima. Amma ga mutane ko kuna zikirin ku suna kallon kamar ma abin da kuke su ai ba ruwan su ga jigon su, to jigon ma baka iya ba.